Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Wato kafin fara cewa komai, ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zan yi magana akan rasuwar ɗaya daga cikin ‘yan uwa musulmai wanda aka fi sani da Kamal Aboki. Ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma a gare shi, Allah kuma ya sa can da ya tafi ya fiye masa wannan rayuwar da muke ciki. Ala ayyi halin, rasuwar wannan bawan Allah abu ne na dubawa wanda zai ja hankalin jama'a. Maganar farko, ku sani cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk mutuwa bata zame mishi wa'azi ba, to babu abin da zai zame mishi wa'azi. Na ga ɗan sa'a yana magana akan posting ɗin da ya mishi, ya mishi reply a wani platform, suna chat, yake cewa zai zo Kano. Ya ce shi baya Kano amma zai dawo ranar Litinin, wanda wancan chatting ɗin an yi shi ranar Lahadi ne. Ashe ranar Litinin ɗin sai dai a tashi da mutuwa ta. Allah kenan. Bahaushe ya ce kana naka, Allah ya gama nashi. Allah baya sabon aiki, haka ne. Abin da nake so in faɗa a nan shine, mu sani cewa duk abin da muka yi a rayuwar duniya, idan muka mutu, especially waɗanda aka sani a kafafen yaɗa zumunta, a kan wannan abin za a yi ta yi maka shaida. Babu amfani a shaide ka akan kai mutumin banza ne bayan mutuwanka. To ta yaya za a yi maka shaida kai ba mutumin banza ba ne ba? Ta gyara aikinka da kake a yanzu. Haka ne? Ka gyara aikin da kake yi a yanzu. Kada ka yadda ka yi aiki wanda ba daidai ba ne ba. Ka yi abubuwa na kirki. Idan ka ji an ce wani mutumin kirki ne, ba yana nufin duka ayyukan shi na kirki ba ne ba. Sai dai me ana duba yawa yawan ayyukan shi, ayyuka ne na kirki. Sai a shaide shi da shi mutumin kirki ne. Kada ka bari a yi kanka, a yi maka shaidar banza. Komai wuya komai rintsi, ka bari a yi maka shaida ta jin daɗi. Allah ya sa mu dace. Magana ta biyu shine, daga inda ka mutu, ayyukanka na kirki kaɗai wa'anda ka yi a gidan duniya su ne za su bi ka. Akwai hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya mutu, ababe komai zai yanke illa min salasa, sai abu guda uku ba zai yanke ba. Alwaladu salih, idan kana da ɗa na gari zai riƙa maka addu'a, to sai wannan addu'a ta bi ka a kabarinka, ka samu kamasho wanda ka haifa a duniya kenan. Sai kuma abin da ka yi wanda ake kira sadaqatul jariya. Idan kana da wannan sadaqatul jariya, to za ta riƙa bin ka wannan. To idan aka ce baka gina wani abin kirki ba a rayuwar duniya, Baka gina wani abin kirki ba a rayuwar duniya, to babu abin da zai riƙa je maka kenan sai abin banza. Mu kiyaye kada mu yi abin da za mu dawo muna da mun sani, bayan kuma idan ka riga ka mutu babu dawowa. Idan zan iya tunawa, akwai wata aya a cikin Suratul Isra'i, wato sura ta 17. Ranar kiyama za a baka littafi, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka da kanka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ishe ka hisabi yau da kanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata surar da ba wannan ba, a cikin Suratul Kahfi, sura ta 18, Allah ya faɗa cewa idan an ba mutum ya karanta abin, zai ce mali hasil kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne bai ɓoye ɗan ƙaramin aiki ba face babba, sai da ya kiyaye su. ‘Yan uwa, mu sani, mu yi abin kirki a rayuwar duniya, a shaide mu da abin kirki a lahira. Idan mun je, Allah ya taimake mu, aikin da muka yi ya tsaya mana, ba don shi za mu shiga aljanna ba, sai don baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so ya saka aljanna. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.